Gasasshen nama ko kuma soyayyen nama. Kun sani a nan na gaya muku cewa kai mai ciwon shuga ya kamata kana amfani da farin nama ne, ba jan nama ba. Amma a jan nama ma za ka iya cin shi in ɓangaren da ba kitse ne. To yau zan yi bayani akan yaya za ka dafa naman nan, wanne ne ya fi maka amfani. To ita gasasshen nama, in an zo gasa nama ai ba a sa mai da yawa. Muddin ba sa mai da yawa ba, kun gani ba yawan cholesterol, kuma calorie da ake sa a ciki ba zai yi yawa ba. Banda haka kuma ita gasassen nama, tunda ba wai ana soya ta a cikin mai mai zafi ba ne, yawancin minerals ɗin da vitamins ɗin ba su konuwa, suna nan a cikin naman, kuma wanda zai taimaka yawan jini, lafiyan ƙwaƙwalwa, lafiyan jijiyoyi, kuma abubuwa da yawa da zai taimaka ma jikinka. Banda haka kuma ita gasassen nama baya forming wani abu da muke kira trans fat. Wannan trans fat ɗin wani maiko ne da yake fitowa in an soya nama. To shi wannan gasassen naman baya da shi. Me muke tsoro akan trans fat? Shi yana da hatsari kawo heart attack, wato ciwon zuciya mai tsanani kenan. Amma soyayyen nama ana sa mai da yawa, kun gan cewa calorie ya ƙaru. Banda haka kuma yawan cholesterol ya ƙaru. Banda haka kuma yana forming ɗin trans fat wanda baya da kyau ma zuciya. Banda haka kuma tunda mai ɗin yana zafi, yawancin minerals ɗin da vitamins ɗin suna konuwa, ba su cikin naman kuma. Don haka sai a zaɓa ita gasassen nama ba soyayyen nama ba. Dafaffen nama ma yana da amfani sosai, don shi ma vitamins ɗin da minerals ɗin ba su fita ba, kuma ba a sa mai. Banda haka kuma ba ta samun ita trans fat. So in za ka zaɓi nama kai mai ciwon shuga, shawara na shine a zaɓa gasasshen nama ko dafaffen nama, amma ba soyayyen nama ba.